Dr. Abdullahi Aliyu, wanda kuma shi ne ya shirya taron ganawa da 'yan jaridun, ya ce akwai buƙatar jam'iyyar ta APC ta yi duba da mutanen da suka sadaukar da kai wajen hidimtawa al'umma domin tsaida su takara a zaɓen shekara ta 2027.
Domin jaddada goyon baya ga kuma kira da gwamnatin tarayya da ta ɗauki Profesa Kailani Muhammad a matsayin shugaban jam'iyyar APC da za a ɗauka a nan gaba kaɗan. Dalilinmu shine bawan Allah nan ya zamanto yana tare da jam'iyyar APP tun daga farawarta, ta koma ta zamanto ANPP, ta zo ta juye, aka zo aka yi CPC, daga CPC ta zo ta juye ta zamanto APC, bai taɓa kaucewa ba.
Hakanan ya ce a saboda haka ne ya sanya su amincewa da Farfesa Kailani Muhammad wajen neman tikitin takarar zama shugaban jam'iyyar a matakin ƙasa.
Mutum ne wanda baya ne goya marayu, kowa nashi ne kuma shi na kowa ne. Bisa ga wannan, idan an ɗauke shi an bashi wannan mukami na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, tunda yana da goyon baya daga jihohi 36 da Abuja, kuma kowa ya san shi ne shugaban gamayyar ƙungiyoyi masu marawa jam'iyyar APC baya a Najeriya gaba ɗaya, shi ne shugaban gamayyar ƙungiyoyin da suke marawa Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima baya, shi ne shugaban haɗaka na ƙungiyoyi masu marawa jam'iyyar APC baya.
Har wa yau ya ce ta la'akari da tarihin da yake da shi wajen jawo ma jam'iyyar ɗimbin magoya baya daga arewacin Najeriya, akwai buƙatar manyan shugabannin jam'iyyar su amince masa domin ci gaba da kawo ɗimbin nasarori ga jam'iyyar.
Kuma muna fata gwamnati da shugaban ƙasa mai adalci Bola Ahmed Tinubu, mun san ɗan siyasa ne shi, ya san siyasa, ya iya siyasa, kuma shi da 'yan siyasa yake aiki, kuma siyasa harka ce ta jama'a. Kailanin nan kuma yana da mutane, kowa ya sani, ba koyayyen abu ne. Don haka mafita ne, ci gaba ne, nasara ne ga shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da Professor Kailani Muhammad a matsayin shugaban jam'iyyar APC wanda za a naɗa a nan.
Dr. Auwal ya buƙaci dukkanin magoya bayan jam'iyyar ta APC da kafatanin al'ummar ƙasa da su sake zaɓar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Gwamna Uba Sani da sauran 'yan takarkarun da jam'iyyar za ta tsayar domin ci gaba da amfanar da al'umma roman dimokuraɗiyya. Ƙarshen rahoton kenan, Musa Abdulrazak, YCMC, Kaduna.